أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina sallama da fata alhairi ga masu kallonmu a wannan kafa ta Sautul Huda TV, da fatar Allah ya taimaka muna, ya muna jagoranci na alkhairi. Yan uwa musulmi, ina son in tunatar da ku da ni kaina game da falalar taimaka ma addinin Musulunci. Wato taimakon addinin Musulunci abu ne mai falala da daraja a rayuwar musulmi duniya da lahira, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin littafinsa mai girma: "Ya ayyuhalladhina amanu." Allah yana cewa, ya ku masu imani, "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim?" Shin kuna son in shiryar da ku akan wani kasuwanci wanda zai car da ku daga azaba mai raɗaɗi? Wace azaba ce mai raɗaɗi? Ita ce azabar jahannama. Allah ya kare mu daga shigarta. Waton sai Allah Maɗaukakin Sarki, kamar mun ce na'am, sai Allah ya ce: "Tu'minuna billah", waton ku dawwama ga imani da Allah, wa rasulihi, da kuma manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tujahiduna fi sabilillahi, sannan ku yi jihadi domin ɗauka tafarkin Allah, domin yada addinin Musulunci. Sai Allah ya ce: "Bi amwalikum", da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunanku. Waton jihadi, waton da Allah ya ambace falala babba wadda za ta car da mutane daga azabar jahannama, azaba mai daɗaɗi, sai Allah ya ce mu dawwama ga imani da Allah, mu dawwama ga imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai na gaba Allah ya ce ku yi jihadi da dukiyoyinku da kawunanku. "Zalikum khairul lakum", wannan shi yahi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani, to ai faf'aluhu, ku aikata shi. Bi ma'ana, waton ka ba da dukiyarka wajen da'awa, ya haɗa addinin Musulunci, a yi wa'azi, a yi irshadi, a karantar, a yada addini, a yada kalimat la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine jihadi. A gina makarantu da masallatai da kayayyakin wa'azi, duk yana cikin nau'ukan jihadi. To ka Allah Maɗaukakin Sarki sai fara gabatar da dukiya kamin rayuwa. Allah ya ce: "Tujahidu wa tujahiduna fi sabilillahi", ku yi jihadi saboda Allah, yaɗa addinin Musulunci. Sai Allah ce: "Bi amwalikum", da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunanku, ma'ana da rayukanku. Kaga sai Allah ya fara gabatar da dukiya kamin jiki da rayuwa. Allah ya ce wannan shi alkhairi gare ku ga rayuwarku ta duniya, in kun kasance kun san haka, to ku aikata shi. Saboda haka al'ummar musulmi, mu yi ƙoƙari abinda Allah ya hore muna mu taimaka ga nau'ukan jihadi. Yanzu jihadi zamaninmu shine jihadi na wa'azi, na da'awa, na karantarwa, gina masallatai, yada makarantun Islamiyya da na allo, a karantar da al'umma, a wayar da kansu ga addini. Shine jihadi na wannan karni namu. Don haka ina kira ga al'ummar musulmi, musamman irin waɗannan furogaran da ƙungiyoyin musulmi ke yi, khasatan ƙungiyarmu ta Jama'atul Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, suna neman agaji da taimako domin karantar da al'umma, domin yaɗa da'awa, sayan kayan wa'azi, ayyuka na da'awa. Kaga cikin abin da Allah ya hore ma, kana zanni shagonka ko kana zanni gidanka ko ma'aikatarka, ka ɗiba ka basuwa, kaga kayi musharaka cikin wannan aiki na jihadi. Baka zo ba amma ka sa dukiya ka. Dama Allah ya ambaci a fara sa dukiya. Don haka akwai falala ƙwarai ga mutum ya ɗibi dukiyar shi ya sa ga hanyoyin da'awa da wa'azi da yaɗa addinin Allah. Aya ta gaba Allah ce: "Gafir lakum zunubakum", Allah zai gafarta muku zunubanku gaba ɗaya. Saboda mi? Saboda jihadi, ba da dukiyarka ga aikin addini, Allah zai gafarta ma zunubi. Don haka Allah ce idan kuka yi wannan jihadi dukiyoyinku da rayukanku, to Allah zai gafarta muku zunubanku gaba ɗaya, kuma sannan ƙarshe ya shigar da ku gidajen aljanna.
Tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu ke gudana a kai. Ba nan ɗaya ba, Allah ce wa masakin ba, da kuma gidaje masu daɗi, ma'ana rayuwa mai daɗi ta aljanna. Kuma Allah ce fi jannati adanin, a cikin aljanna zama har abada idan an shiga, ba irin zaman duniya ba da adda ɗan lokacin da ke karewa. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabo. Allah ka datar da mu da wannan babban rabo na daurewa mu ba da dukiyarmu wajen yada addinin Musulunci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya samu gama lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.